Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na 24. Liman yana zaune Galadanci, Inno zaune tana kallon wa'azi a tashar Sunna TV. Diyar wajen Munir mai suna Amal za ta yi shekaru 17 tana mita ta je ta kwanta ta barta ta canza tasha zuwa Bollywood. Inno ta ce, "Wallahi ba zan tashi ba, ina jiran sa Abdallah ne." "Wai ke Amal, ba na ji liman ya ce a cire mana tashar nan ba, baya son ta a gidan nan? Munafukai, idan mun yi bacci ita kike kallo ko?" Sallamar Shatima cikin daddaɗar muryarsa ta karaɗa falon ta mami na ban bayansa ya sa ta katse maganar da take ta amsa tana faɗin, "Marabarku da zuwa Abdullah, Bilkisu, ku ne tafa da daren nan?" Shatima ya cire takalmansa yana murmushi ya ƙaraso yana zama ya gaishe ta cikin girmamawa. Amal ta gaishe sa cikin girmamawa, ya amsa cikin sakin fuska yana tambayar ta yayan nasa. Mami ta rusuna ta gaishe da Inno. Inno na amsawa cikin sakin fuska ta ce, "Kun yi dare, ko wani wajen kuka biya ne?" Shatima ya ce, "A Inno, Baffa yana ciki ko?" Inno ta ce, "Eh, yana can ɓangaren sa yana jiran ku." Shatima ya miƙe ya ce, "Okay, bari mu leƙa." Amal ta ce, "Mami, gobe zan je makoki an." Mami ta yi murmushi ta ce, "Okay, ina jiran ki." Liman yana zaune Ƙur'ani a hannunsa karatu yake. Da sallama suka shigo, sai da ya kai ƙarshen aya ya ɗago yana amsa musu sallamar yana rufe Ƙur'anin. Lokacin har sun zauna ƙasa saman tattausan kafet ɗin falon. Cikin girmamawa suka gaishe sa, ya amsa gaisuwar yana faɗin, "Sai yanzu kuka sami isowa, madalla." Shatima ya ce, "Eh Baffa." Liman ya yi gyaran murya ya ce, "Abdallah, ina so ka saurare ni ka ji bayani na, amma kafin wannan, ka san dai ni ne mahaifinka ko? Kuma ka san ba zan taɓa cutar da kai ba, ba zan yi abin da bai dace ba a kanka. Sannan da kai da duk wani abin da ka mallaka mallaki na ne, haka ne ko ba haka ba?" Shatima cike da girmamawa ya ce, "Haka ne Baffa." Liman ya ce, "Yauwa, na ji daɗi, Allah ya maka albarka. Magana ce akan Ummul Khair." Shatima ya ce, "To Baffa, Allah ya sa lafiya." Liman ya ce, Ita ta yi yawa na ɗaura mata aure da mijin da ya dace da rayuwarta." Da wani irin sauri Shatima ya ɗago kansa yana kallon mahaifin nasa. "Baffa, aure kuma? Da wa kenan? Ita ce ta ce tana so? Waye shi?" Liman ya yi murmushi ya ce, "Bata ma sani ba, na yi kawai don na isa da kai da ita, ko ban isa ba?" Shatima ya ƙasa da kansa yana haɗiye yawu mai ɗaci, ya lumshe idanunsa, zuciyarsa fal cike da tausayin ƴarsa ya ce, "Baffa, ka isa, ko ni da kaina kama wannan hukuncin yayi, bare kuma 'yata ta ciki na wacce bata tsallake magana ta. Hakan ya faru ne saboda ni ma ban ma iyaye na musu ba. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, ya ba su zaman lafiya, ya bata juriya da amsar mijinta. Baffa, zan iya sanin sa?" Liman ya ɓoye dariyarsa ya haɗe fuska ya ce, "A'a, ba yanzu ba, lokacin bayyanawa idan yayi za ku sani ku dukanku. Ban ce ka faɗa mata ba." Shatima ya ce, "Amma Baffa, idan ta sani kamar za ta kiyaye dokokin wasu abubuwa da ya kamata matar aure ta kiyaye ko?" Mami ta ce, "Haba Daɗin Kairi, kawai ka bar komai a hannun Baffa kamar yadda ya umarce mu. Baffa, mun gode, Allah ya bada lada, ya ƙara maka lafiya da tsawon rai mai amfani." Liman ya ce, "Amin Bilkisu, na gode, Allah ya muku albarka." "Amin," suka amsa. Liman ya musu nasiha akan su yi haƙuri, gaba kowa abin zai masa daɗi idan mijinta ya bayyana. Tsakiyar dare tsaye yake akan darduma yana bautawa Allah. Mami kwance tana kallon sa tana lumshe idanunta. Ƙarfe 3 cif ya hauro saman gadon, lokacin mami ta yi bacci. Rungume ta yana sumbatar goshinta, yana sumbatar bakinta. Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙara shigewa jikinsa, idanunta lumshe. Ya zagaye hannayensa bayan ta. Duk idan ya kai tunaninsa da hasashensa bai gano da wa Baffa ya haɗa Kaira aure ba. Ya Allah, ka sa wannan auren ya zame ma baby farin ciki da kwanciyar hankali na har abada. Bayan sati 2 Maryam ta murmure ta bar wa Allah ikonsa, tana addu'a idan Shatima alkhairi ne, Allah ya sa ta zama matarsa ta uku, don ko uku gare shi za ta shiga ta zama ta huɗu, sai dai ta san da wuya saboda yaunin mami. Shatima ya haƙura yana roƙon Allah ya ba Kaira haƙurin ɗaukar duk randa liman ya fito ya faɗa mata ya faɗi mijin amincewa ba tare da ta tayar da hankalinta ba. Har yau kuma bai ma kwamishina maganar ba, shi ma bai masa ba. Yau kwanansa 5 a Abuja amma ya kasa zuwa ya ga Kaira, haka kawai take ba su tausayi. Bari mu koma garin Gumel. Hajiya Karima tana zaune apple take ci kamar ba ta so, tana latsa waya tana murmushi. An ci uban sun kwalliya, an sha gold.
Wani uban lace a jikinta mai tsada. Nadiya ce ta fito tana waya, ta zauna kusan mahaifiyarta tana dariya ta ce, "Wallahi Yaya Ayuba, ban san me zan ce ba, tsakanin da Allah fa. Ni kallon yaya nake maka, bana jin zan iya soyayya da kai, ba ma wannan ba. Ni ina da wanda muka yi magana da shi, kawai a yi zumunci. Yaya Ayuba, bana son ka ga na yaudare ka." Hajiya Karima ta maido hankalinta wajen ɗiyar ta, kallonta take har ta gama wayar. Rungume Hajiya Karima ta tana dariya. "Nadiya, wani Ayuban kuke waya?" Nadiya ta ce, "Yaya Ayuba ɗan Mama Shahida ƙawarki." "Au, ɗan nawa kike cewa ba kya so?" Baki ta turo ta ce, "Mum, ai gaskiya ni Lamir nake so, yana dawowa fa zai turo tambaya, bai fi wata 5 sauransa ba ya dawo daga Madina." Hajiya Karima ta washe baki ta ce, "Ba na takura 'ya'yana, wanda kuke so za ku aura, dama ban ma uwarsa alkawari ba." Nadiya sosai ta yi murna tana rungume ta. Wayar Hajiya Karima ta ɗauki ringing, tana ganin sunan Usman ta ɗaga kiran tana faɗin, "Mutan Kaduna, ya aiki?" Daga Kaduna Usman zaune cikin tsararren ofis ɗinsa yana danna laptop, ya yi kyau cikin milk ɗin suit. Ya mata sallama yana gaishe ta tare da cewa, "Ashe Dad baya gari, da safe mun yi waya. Ya Nadiya?" Hajiya Karima ta ce, "Eh, baya nan, ai shi yawo kamar jirgin sama. Kai kan baka suna ɗaya ja ce Dad ka ce baba, kai kan baka suna ɗaya. Yau ka ce Daddy, gobe ka ce baba ko kuma Abba, to ya kike?" Na ce yaushe za mu shirya mu je Jigawa yin godiya wajen Minista Abdallah Shatima? Wallahi ina so na kulla alaƙa da matarsa. Usman ya ce, "Alaƙar me kuma Momi? Don Allah ki tsaya inda Allah ya ajiye ki. Mu ma Allah ya rufa mana asiri, muna da kuɗi daidai misali. Ki je ki ce wa matarsa me aka ce miki, idan yayi alkhairi sai matarsa ta sani ne?" Hajiya Karima tana hura hanci ta ce, "Ka ci ubanka, kai zaka nuna min hanya ko gaskiya? Idan na so sanin matar minista kai zaka hana ni don ubanka?" Sam Usman baka biyo ni ba. Usman dan kar su yi rabuwar rashin arziki ya shiga bata haƙuri har ta sauko ta basa Nadiya. Sun jima suna hira kafin ya katse kiran yana ma mahaifiyar tasa addu'ar shirya. A Abuja misalin ƙarfe 5 na yamma wani irin hadari ne baki ya taso lokaci ɗaya, jama'a da yawa ba su ankare ba da hadarin da wuri ba. Ciki kuwa har da Ummul Khairu wacce ta biyo Marfu'a diyar Anta Aisha wajen bikin ƙanwar mijinta. Ba garin suke ba, suna kudu can Oyo State mijinta yake aiki. Ana ta shirin zuwa dinner ne hadarin ya taso, hakan bai saka su fasawa ba. Khairu sanye da wani shegen dakakken lace maroon ya yi masifar mata kyau, ɗinkin riga da skirt abinka da mai kauri kaɗan ga ɗan tsayi, sai ta yi masifar kyau. Mayafinta maroon, takalmi maroon, handbag maroon, ta sha gold a wuya da hannu, ga zobanta uku a jere a yatsunta. Simple makeup aka mata, dole fa ta burge ka. Sai wani sahihin ƙamshi take, idanunta ta shiga rabawa daga maɓuyarta saboda ba ta son ta je dinner momi ta mata kashedi, saboda ta san tana zuwa sai an mata ta samari, ita kuwa matar aure ce. Tana tsaye sai da motocin suka tafi har su Marfu'a wacce ana ta tunanin Khairu na tare da Jalila amarya dan tare ta haɗo su, sai ta yi ƙaryar za ta yi fitsari. Ajiyar zuciya ta sauke tana fitowa daga mallaɓarta, cikin sauri take tafiya har ta fita ba wanda ya lura da ita. Bakin titi ta tsaya tana jiran abin hawa, ga iska an fara. Kusan wannan motar da ta tsaya gabanta ita ce ta biyar, ko kallo ba su ishe ta ba. Horn ya yi mata, ta kau da kanta ta yi gaba da sauri saboda ruwa da ya fara saukowa. Motar ya sha gabanta ya parking, ya janye glass. Wani matashi ne fari mai kyau ba laifi, sanye da jeans da T-shirt. "Haba baiwar Allah, ba ki ga an fara ruwa ba? Zo na sauke ki, ko ba kya ganin titin shiru ba jama'a, wani zai iya cutar da ke fa." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai ba zan hau ba, Daddy ya hana ni hawa abin hawar namiji idan ba na haya ba ne. Kuma mami ma sannan mami idan taimako na za ka yi, ka nemo min abin hawa, taxi ko keke napep." Kansa ya dafe ya ce, "Wallahi ba za a samu ba nan kusa, mu je muna dubawa, idan an samu zan sauke ki, na yi miki alkawari." Matsakaitan fararen idanunta ta kafa masa saboda tabbatarwa maganarsa, ya ɗora hannunsa a kai ya ce, "Na rantse miki baby." Kai ta jinjina a hankali ta fara takowa jikin motar saboda ruwan ya fara jika ta sosai. A daidai lokacin wata wulleliyar bakar mota mai shegen kyau fararen Biyu na biye da ita suka tunkaro daidai wajen Skairi. Shatima da yake kama cikin bakar motar ya hakimce jarida a hannunsa yana karantawa kamar an ce masa ɗago kanka. Idanunsa bai sauka a ko'ina ba sai akan kyakkyawar fuskar Ummul Kairi da yayyafin ruwa yake raba fuskarta tana ƙoƙarin shiga motar da yake glass ɗin fari ne. Ana kallon direba tar Shatima san bai san yaron ba. Da wani irin sauri ya ce, "Malik, ka yi saurin isa wajen can. Yi masa hon da ƙarfi kowaye." Take Malik ya direba ya yi abin da Shatima ya saka shi. Kairi da har ta risina za ta shiga motar tsoro ya hana ta ta ɗago da sauri, jikinta na ɓari jin hon ɗin kamar za ta fasa dodon kunnenta. Da wani irin sauri Malik ya yi fakin. Shatima bai jira ba a buɗe mai ya fito cikin shigar wasu irin suit farare kal masu ɗan banzan kyau, yana zuba wani mayan ƙamshi. Security na bin bayansa da lema ya ɗaga masa. Ummul Kairi ganin Shatima wani irin tsoro ya kama ta, jikinta ya ɗauki rawa, ta rumtsa idanunta ta fashe da kuka tana faɗin, "Daddy, wallahi ban san shi ba. Hanya zai rage min saboda ruwa, kuma wallahi sai da ya rantse min ba zai cutar da ni ba." Tattausan tafin hannunsa ta ci saman labbanta ya rufe mata baki tare da kamo hannunta ya fara janta. A natse yake tafiya da ita. Security ya rufa musu lema. Daidai saitin glass ya tsaya ya kalli yaron ya ce, "Na gode da taimakon da ka so yi ma 'yata." Yana faɗin haka ya ja yana manne da hannunta suka isa motar. Kallon sojan da suke farar motar ya ce, "Wannan yaron duk inda ya yi ku bisa har ku ga inda zai je. Ku yi ƙoƙarin bincika min me haɗinsa da 'yata. Daga yau zuwa gobe ku je aikin ku." Ya ƙara shi maganar yana shigar da ita motar. Kafin ya shiga a rufo musu motar, direba ya ja ya bar wajen. Kai rawar sanyi ta fara saboda yadda ta fara jikewa ga sanyin AC. Kuka take ƙasa ƙasa tana kallon Shatima da ko kallon ta bai yi ba. Ya ɗauki jaridarsa yana ƙoƙarin karanta. Jikinsa ta shige ta ƙanƙame shi tana rawar sanyi ta sakar masa kuka mai sauti har da shishshika tana faɗin, "Daddy, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba yawo na je ba, kaji." Muryarsa ta ji cikin kamewarsa yana faɗin, "Malik, kashe AC," ya faɗa yana lulluɓe ta da jaket ɗinsa wacce kowace motarsa akwai ta. Luf ta yi a jikinsa tana kukanta ƙasa-ƙasa. Sanyi sosai ya rage mata saboda ɗumin jikinsa da yake shiga jikinta. Kamar a mafarki ta ji sautin muryarsa babu wasa yana tambayar ta, "Ummul Kairi, daga ina kike? Wallahi tallahi kika min ƙarya na gano gaskiya, kashinki ya bushe a wajena." Kairi ta ɗago kanta da sauri daga jikin Shatima jin tambayar da ya jefo mata ba alamun wasa. Ta kalle shi tana toshe bakinta saboda kukan da take. Wani kallo ya watsa mata ya ce, "Ɗaga niki zauna wajen zaman ki muyi magana. Tun ban zuba miki marika ba." Kairi jikinta na rawa ta janye daga jikinsa ta rakuɓe a jikin kujerarta. Har yanzu kallonsa take ganin ya mai da hankalinsa wajen jarida kamar ba shi magana ba yanzu. "Daddy, ka yi haƙuri, wallahi ba yawo na je ba, Allah Daddy." Shatima ya kalle ta yana sake haɗa fuska ya ce, "Kairi, na ce daga ina kike? Waye wannan da na gani zaki shiga motarsa? Dama fitowa kike kina yawo a Abuja, shi yasa kike son zaman nan?" Ya ƙara shi mata tambayar cikin tsawa marar sauti yadda ita ɗaya zai razana. Yadda ya kai ƙarshen maganar ba ƙaramin tsoronsa ta ji ba. Ta sake lafewa a jikin kujera cikin kuka ta yi masa dukkan bayanin abin da ya faru a wajen bikin tare da cewa, "Wallahi Daddy, ban san sa ba. Ban taɓa ganin sa ba. Taimako na zai yi har sai da ya rantse min na yarda zan shiga ya kai ni gidan. Kuma duk na ƙi zuwa wajen dinner ɗin ne saboda kai da Mami ban manta kashedinku ba. Mami ma ta bar ni ne saboda auren ƙanwar mijin Anti Marbu'a ne. Tare muka je da su Mami, sai Anti ta ce ni na tsaya. Allah Daddy, gaskiya nake faɗa maka." Ta ƙarashe maganar cikin matsanancin kuka tana kifa kanta saman cinyar ta. Shatima ya sauke ajiyar zuciya tare da jan dogon numfashi yana lumshe idanunsa. Na saƙon 5 ya buɗe ya zuba mata idanu. Ta kifa kanta saman cinyarta tana kuka. Ya yarda da maganar ta saboda ya san ta, ya san halayyarta tun tana 'yar ƙanƙanuwarta, amma duk da haka ba zai bar ta ba da ita ba zai bar ta ba da ita zai wuce Jigawa, saboda idan ana irin haka wata rana za a iya samun matsala babba, gashi da igiyar auren wani a kanta. Lips ɗinsa na ƙasa ya ɗan ciza kaɗan yana lumshe manyan kaifafan kyawawan idanunsa na saƙon 5 yana jin kukanta har cikin bargonsa. Handkerchief ya zaro mai bala'in ƙamshi ya buɗe idanunsa. Ya gyara zamansa yana sanya tattausan hannayensa ya ɗago ta yana riƙe fuskarta. A nutse take kallonsa yana goge mata hawayen fuskarta.
Cikin kamewarsa da natsuwarsa, murya na fitar da sauti mai taushi. Ya ce, "Ya isa haka kukan baby, karki kuma hakan fitowa ke ɗaya, kin ji ko?" Ya ƙarashe magana yana shigar da kaifafan idanunsa cikin nata tare da goge mata dukkan fuskarta da hankici. Masu sauraro, ma da kashi na gaba.